Da ake samu idan mace tana da juna biyu ba illa ba ne, sai in ya kasance mace tana da hawan jini, ko tana da ciwon zuciya, ko tana da ciwon ƙoda. Amma idan mace ba ta da wa'innan cututtukan, kuma sannan ba ta da matsalar rashin wadatar jini, don shi ma rashin wadatar jini a jiki yana saka kumburi, musamman ga matan da suke yawan haihuwa akai-akai ba tare da barin jikinsu yana hutawa ba. To idan ya kasance mace ba ta da wa'innan cututtukan kuma ƙafafunta na kumburi, ta zo aka duba ta jininta komanta lafiya, mu wannan kumburin ma muna son sa. Saboda idan ta haihu wannan kumburin shi zai bi jikinta, in ta zubar da jini ya taimaka mata, mai yiwuwa ba sai an ƙara mata jini ba. So ana son kumburin idan ba tana da wata lalura ba. Amma idan mace tana da wata lalura a tare da ita, ba a son kumburin. Musamman in ciwon zuciya ne ko ciwon ƙoda ko ciwon hanta ko hawan jini, duka ba a son kumburi.
To, Dakta, haihuwa akai akai tana da wata matsala nata daban ne?
Babban illa kuwa. Mace tana haihuwa akai akai ba hutu, yaushe jikinta ya huta? Ta ɗau wani cikin, tana shayarwa, ga ciki ga ta. Yaushe yaro zai samu ya wadata ya tsotsa a jikinta? Yaushe na ciki zai ja a jikinsa? Shi kuma jariri da yake cikin ciki ba ruwan shi da mahaifiya. Duk abin da yake so zai ja a jikin uwarsa ba tare da la'akarin wai ya ishi uwar ko bai ishe ta ba. Shi kuma wanda yake sha yake tsotsa ba zai samu wadatacce ba. To don me ko za a ce haihuwa ba akai akai ba ta da illa? Wannan sai ka ga bata zauna cikin ƙoshin lafiya ko kwanciyar hankali ba. Ga gyaran gida da harkokin mai gida, ba za ta iya ɗaukan wannan ɗawainiyar ba. Shikenan sai rigima ta ɓullo a cikin gida. Shi sa tazarar haihuwa yake da muhimmanci. Ko mu likitoci abin da muke cewa a huta ɗin, ba wai muna cewa kar ka kuma ba. Abin da muke cewa a'a, huta jikinki ya samu ƙarfi da lafiya sai ki ɗauki wani. In za ki iya 10 ma sai ki yi abinki. Amma baki huta ba, baki samu ƙarfi da lafiya ba, me amfani ki ɗauki ɗan da za ki zo kina wahala yana wahala cikin bai kuma mai yiwuwa ki zo bai fito yadda ya kamata yadda ake son sa ba.